أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد خاتم الأنبياء وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. قال الله تبارك وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنما أنت منذر ولكل قوم هاد. وقال الرسول صلى الله عليه وآله وسلم: أنا المنذر وعلي الهادي. Masu kallonmu masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatu. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya sake sada mu da ku a cikin wannan shiri, Rayuwar Ma'asumai alaihimus salam, shiri wanda wannan tasha taku a Alwilaya TV Hausa mai albarka take ɗaukar nauyin gabatar muku, inda a zaman da ya gabata, a musamman ga masu bibiyar wannan zama, mun kasance muna bayani ne ko mun yi bayani ne dangane da abin da ya shafi ainihin irin rawar da Imam Ali alaihi salam ya taka. Kasantuwar dama muna magana ne akan sirarsa da tarihinsa, irin rawar da ya taka lokacin da aka ainihin wato umarci, ko in ce kai tsaye Allah subhanahu wa ta'ala ya umarci annabinsa da wato isar da saƙo ga makusanta, inda aya take magana akan cewa wa anzir ashiratakal aqrabin, wanda kamar yadda bayani ya gabata, manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a nan take umarci Imam Ali alaihi salam akan ya shirya walima kuma ya tattara ya gayyato masa jama'a dangi. Aka yi wannan zama kuma manzon Allah ya isar da saƙo, ya kuma tabbatarwa da waɗannan wato makusanta nasa cewa ma damar kuka amsa wannan addini, kuka shaida da waɗannan kalmomi guda biyu, shahadatu Allah ilaha illallah wa anni rasulullah, shaidawa da babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, kuma ni manzan Allah ne. A nan gurin wani abun da ba mu ɗan yi tsokaci a kansa ba a zaman da ya gabata shine cewa ta yiwu wani ya ɗan yi shubha, duk da ba muna so ba ne a cikin wannan shirin ya zama muna yin tahlili mai faɗi akan al'amura. Muna dai so ne mu isar da abin da ya shafi sira da tarihi na ma'asumai alaihi salam daidai gwargwado, musamman saboda matasanmu su ɗan ƙara wato fahimtar addinin su, ko mu fahimta tare, mu fahimci addininmu, kuma mu fahimci waɗanda manzon rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya bar mana a matsayin waɗanda za su yi gadin wannan addini ɗin, wanda yake an sha yin bayanai dangane da irin wannan a wurare daban-daban a wannan tasha ko masha Allah, dubunnan bayanai dangane da cewa manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bai fa bar duniyan nan ya bar addinin musulunci da wannan sako da ya zo da shi da wannan alkur'ani mai girma haka nan kawai, to shikenan sai an jiman ku, ku musulmi ku kalli, kamar yadda wasu ke ishara, wasu suna ta ƙoƙarin su nuna haka cewa kawai ku musulmi ni dai na tafi. Abu ne wanda yake ba wani mai hankali fa, babu wani mai hankali, yaro da babba, da zai iya assasa wani abu, abin nan mota ce ko gida ne ko shago ne ko kamfani ne ko makaranta ce ko zawiya ce ko masallaci ne, ya zo ya ɗau lokaci mai tsawo yana assasa wani abu ya kuma kawo mutane cikin wannan abun, sannan kuma zai tafi, kuma abin nan yana so ya wanzu.
Waɗannan points ɗin suna da muhimmanci. Bayan ya assasa kuma yana so ya wanzu, ya ma gaya muku cewa wannan abin zai wanzu har ƙarshen duniya. Sannan kawai ya tafi sakakai, ya tafi ya bashi. Mu kalla a tarihi, ba irin wannan duk bata faru ba. Ko abubuwan da Turawa suka zo suka yi mana, suka na mallaka, suka mallake mu da ƙarfi da yaji, suka kashe kakanninmu, suka assasa tsarinsu na gwamnatinsu da sauransu, sun tafi sun bar shi a haka. Har gobe har jibi suna cin gajiya, har gobe har jibi suna da alaƙa da waɗanda suka kafa, kuma har gobe har jibi waɗannan da aka kafa ɗin suna sauraron umarni daga gare su. To ballantana addinin Musulunci. Wato ina so in ce abubuwa guda biyu nake so in yi ishara akai a wannan zama dangane da wato Imam Ali alaihi salam da kuma wato matsayi da daraja ta Imam Ali alaihi salam. Na farko, ina so in warware shubha da ta yi wani ta zo a zuciyarsa a ce akan cewa to gashi Annabi ya tara yan uwansa mutum 40 kuma ya ce su zo su shaida da kalmar shahada kuma su shaida shi manzon Allah ne. Alhalin a baya ai kun sha faɗin cewa ai iyayen Annabi muwahhidai ne, sun wato masu ɗayanta Allah ne ko masu kaɗaita Allah ne. To ya aka kuma yanzu aka tara su ana so to kenan suna bauta gumaka? La la la. Na'am, za a iya samun ɗaya biyu su fanɗare waɗanda wannan a shiri can baya akwai inda muka ishara wannan hasken bai biyo ta tsatsansu ba. Ta a iya samun ɗaya biyu can su fanɗare, wannan ba wani abu ne ba, saboda ai zaɓi ne na ɗan adam. Amma da ma'anar cewa ba muwahhidai ba ne ba, a'a, ko alama. Annabi ai yana wato iyayensu kakanninsu annabawa ne, ƴaƴan Annabi Ismail ne. Shine ai Annabi Ibrahim ya kawo a Makka, ko kuwa ya san Annabi Ismail shine ya raya Makka ai. Duk da ana cewa kafin zuwan shi ma akwai wasu gefe da gefe, amma wannan wajen ɗakin Ka'aba, ita Makka ɗin da ake magana, Annabi Ismail ne ya raya ta. To kuma jikokinsa ne, da haka suna akan wannan tauhidin. Amma cewa yanzu a cikinsu wane ne Allah yake magana da shi, nan ne magana. Ba wai ana magana cewa ba muwahhidai ba ne ba, ba kuma Annabi yana so ya kawo musu wani abu ne ba ko cewa wai su ɗayanta Allah shi kaɗai, su ba su san wannan ba ne. A'a, a cikin su wane ne ɗan saƙon Allah? Cewa yanzu duk cikanmu nan 'ya'yan Abdul Muttalib ne, duk cikanmu nan jikokin Hashim ne, amma wane ne a cikinmu Allah ya zaɓa yake magana da shi, yake aiko masa da mala'ika, yake aiko masa da saƙonni? Wane ne a cikinmu? Kowa za a zaɓa ko wani ne wanda aka tatacce tsarkakakke? Da haka wannan shine saƙon, cewa wannan Allahn da kuka sani wanda ya aiko da kakanninmu Annabi Ibrahim da Annabi Ismail, to kuma yanzu shine ya aiko ni nima zuwa a cikinku. To wannan shine abin da nake so in warware na shubha, cewa kada wani ya ce to me yasa ya ce musu ɗayanta Allah su kuma ce shi annabi ne. Eh, ɗayanta Allah dama su muwahhidai ne mafi yawancinsu, amma wane ne ɗan saƙon Allah a cikinsu? Shi annabin rahama Muhammad bin Abdullah shine ɗan saƙon Allah, kuma yanzu yana isar musu da saƙo akan cewa ni Allah ya aiko a cikinku, kuma ga abin da ya aiko da shi zuwa ga wannan addini. Idan kuka bi ni, kuka sallama, kuka shaida, kuka yi imani da wannan addini a matsayin ni ne shugaba, to ga matakan da za ku ga matsayin ko ga wato baiwa ko kyautar da Allah zai muku. Daga ciki za ku ainihin a wannan duniya din za ku zama kun jagoranci dukkan duniya, za ku zama shugabannin Larabawa da Ajamawa, za ku mallaki duniya. Sannan uwa uba mafi muhimmanci shine za ku shiga aljanna. Wani abu mafi muhimmanci a kai shine ko da wanda ya shiga aljanna dama ya tsira daga azaba, zai zama sanadin shiga ku aljanna kuma zai zama sanadin tsirar ku daga azaba. Waɗannan su ne saƙonnin. To alhamdulillah, kuma mafi yawancinsu sun bi. Abu Lahab ne kawai da wasu 'yan tsiraru da ta tabbata cewa sun wato ainihin kangare. Sai abu na biyu da nake so in yi ishara a kansa shine ainihin Muhimman maganganu, nukutoti muhimmai da Annabin Rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ishara a kai a cikin hadisin, bayan ya gaya musu cewa in kuka yi kaza, kuka kaza, wane ne a cikin ku zai dafa mun, zai kama mun, ya zama kaza, kamar yadda ya zama dan uwana, ya zama wazirina, ya zama wasiyina, ya zama khalifa na. Wanda waɗannan abubuwan tun tashin farko addinin nan yake mana bishara, yake mana ishara, yake mana. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bai gushe ba tun a Makka yana ta ishara, yana ta bayani, yana ta magana akan haka. Hakanan har zuwa yin hijirarsa zuwa Madina, har zuwa lokacin da yake kan shimfiɗarsa ta wafati, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bai gushe ba yana ta nuna wa al'ummar musulmi cewa Alin nan fa da kuke gani, wannan wanda ni na rene shi da kaina, ni na ba shi tarbiyya da kaina, wanda yake kallon, yake ganin hasken wahayi da hasken risala, yake ganin ko kuma yake jin ƙamshin annabta. Ba jin ƙamshin annabta da ake magana, ni da nake magana ai sai dai kawai ishara, saboda ai wanda ya ji ne zai iya fahimta. Jin ƙamshin annabta yake, wa ashummu ra'ihatan nubuwa, ƙamshin annabta yake ji. Ya kamata al'ummar musulmi mu dawo cikin hayyacinmu, gaskiyar magana, mu fahimci saƙon Annabi lokacin da ya ce zan ban muku nauyaya guda biyu a bayana. Ya kamata mu ɗauko abin tun daga tushe. Shin wane ne Alin nan alaihi salam? Ya ta ina ya wato ya haihuwarsa ta kasance, ya tasowarsa, ya yarintarsa ta kasance, da addinin nan da aka aiko da addinin nan, yaya ya kasance tare da manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Idan mutum ya san wannan, zai wahala ya zama wato an iya samun wasu su kaɗa shi nan da can da sauransu. Wannan shine ɗaya daga cikin ko kuma daga cikin muhimman abubuwan da ya kamata mu koyi da su a cikin wannan ainihin abin da ya shafi tarihin. Ba wai kawai za mu zauna ne kawai mu ta karanto tarihi tir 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 tiryan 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 kawai shikenan alfatiha shikenan mu tashi ba. A'a, saƙonnin da ke cikin ainihin tarihi ɗin da sira ɗin. Da haka lokacin da ya zama na tun a tashin farko manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bai ɓoye wa al'umma ba, ya nuna musu cewa akwai fa wani wanda yake wanda Allah ya zaɓan mini, Allah ya tanadan min wanda zai zama a bayana, shi zai ci gaba da kulawa da wannan addinin. Kuma bayan shi akwai waɗanda shi kuma ya tarbiyyantar da su tare da ni, mun tarbiyyantar da su, za su ci gaba da kulawa da wannan addini. Saboda ba zai yiwu ba mutum ya zo ya kafa kamfaninsa shikenan kawai ya faɗi ya mutu. Har ma yana wa mutane ishara cewa to ni fa daga yanzu fa wannan shekara ita ce ta ƙarshe. Annabi har hajjin ban kwana yayi, ya kuma ta gaya wa sahabbai cewa shi fa ba zai wuce wannan shekarar ba. Ba wani abu ne ɓoyayye ba, kowa ya sani, Annabi ya san cewa wahayi ya tsaya. In wahayi ya tsaya shikenan zai koma zuwa ga Allah subhanahu wataala. To wanda mai hankali ne zai zo ya kafa makaranta ko kamfani kawai shikenan sai ya tafi kawai ya bar shi, ma'aikata ku sai da za ku yi, yadda kuka yi ku shawarta tsakaninku ku sai da za ku yi. Dole zai zama akwai tsari. To wannan tsarin shine manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya mana ishara akai. Sannan kuma wannan wanda aka bari akan wannan tsarin shine yanzu muke magana akan yanayin yadda tasowarsa ta kasance, yadda yarintarsa ta kasance. Shi ya sanya ma za mu ga cewa manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wasallam ainihin tun a garin, wato akwai abin da ya shafi yadda tarihi ya zo cewa Annabi ya haɗa 'yan uwantaka a tsakankanin muminai, tunda lokacin da ya zama kuma bayan an ba shi dama ya isar da saƙo ga sauran al'umma, ya ci gaba da isar da saƙo ga al'umma, ya ci gaba da tabligi a nan garin Makka, ya zama an sami matasa da dama waɗanda suka amsa masa suka kasance tare da shi. Su kuma can Ƙuraishawa musamman dattawa suka ci gaba da faɗa da shi, domin ya tara su ne su ma ya isa musu da saƙo, wanda kowa ya san irin bayanin da ya yi na batun cewa inda zai ce musu a bayan wannan dutsen, tunda an san garin Makka yadda take da tsaunuka, inda zai ce musu a bayan wannan, tunda sun san manzan rahama sallallahu alaihi wa alihi wasallam a matsayin wato mutum ne amintacce, al-amin suke ce masa, Muhammadul Amin.
Sun yadda, sun tabbatar cewa amintacce ne. Shi sanya ma za mu ga cewa suna ba shi amanar dukiyoyinsu, abubuwansu masu kima, su ce to kai amintaccenmu ne, ka adana mana, ka ajiye mana. Za mu gani a gaba hatta lokacin da zai yi hijira akwai amanar mutane a hannunsa, ta yadda ya bar Imam Ali alaihi salam a matsayin wanda wato zai isar da waɗannan saƙonnin, saboda abin da ya faru na an ritsa da shi ana so a bayansa, Allah ya umarce shi da ya hijira. Za mu gani cewa Muhammadu Amin ne. To a lokacin da yake ta isar da wannan saƙon, Imam Ali alaihi salam yana tare da shi, yana dafa masa, yana taimaka masa, yana ƙarfafarsa. Har zuwa lokacin da kamar na ishara yanzu akai cewa ya zamana manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a garin Makka ya haɗa yan uwantaka, a garin Madina ma ya haɗa yan uwantaka. Kuma da ya tashi a Makkan sai ya zama ya haɗa imam ɗan uwansa, ƙaninsa, a matsayin shi ne ɗan uwansa, saɓanin yadda zai haɗa tsakanin su sauran muminai da suke tare, ya ce kai wane da kai da wane na haɗa ku yan uwan juna ne, yan uwantaka, duk wata buƙata in ta tashi ta taso kai za ka dafa mashi, ka zama ɗan uwansa ta yadda bukatunsa kai ma haka bukatun wannan. Hatta ma an ce kafin aya daga baya da ta sauka wacce ta cire ko kuma a ce ta dakatar da batun hatta batun gado, bayan aya ta sauka ta ambaci wato waɗanda za su gaji mamaci, a lokacin ne ya zamana an goge ko an shafe wancan hukuncin na cewa a cikin wannan yan uwantakar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya dinga dan haɗawa tsakanin ainihin sahabbansa har da batun gado ma, cewa kai wannan kai dan uwan wannan ne, don haka lokacin da na haɗa ku wannan yan uwantakar ina buƙatar in ga cewa tsakanin ku taimakekeniya mai ƙarfi, in ɗaya ma ya riga ɗaya rasuwa to ɗaya yana gadon ɗaya. Wanda daga baya ne ya zama na an goge wannan hukunci ɗin. To abin da ya faru kenan, sai ya zama manzon Allah a Makka ya haɗa kansa yan uwantaka da Imam Ali alaihi salam. Haka nan ma a Madina abin da ya faru kenan, wanda za mu zo ga wannan ainihin za mu zo ga wannan bayani ɗin na yadda ya wato haɗa yan uwantakar, wanda a wajen haɗa yan uwantakar ma za mu gani yadda ita ma a nan ɗin ma manzon Allah sai da ya yi wa al'ummarsa bishara, ya masa ishara, ya musu ishara, ya yi musu nuni da cewa wannan fa ɗan uwana ne, kuma matsayinsa a wajena kamar matsayin Haruna ne a wajen Musa. Wanda yake shi ma mun sani cewa Annabi Musa lokacin da zai tafi ainihin ganawa da Allah subhanahu wata'ala, wa ya bari ya zama wato wasiyinsa, wa ya bari ya zama khalifarsa a bayansa? Za mu gani, mun sani ayar Alkur'ani ta yi ishara akai, ta faɗa. To sannan a hankali duk za mu zo ga waɗannan, da yake lokacin namu ba shi da yalwa sosai. Na so ya zama na ɗan taɓo abu janibin abin da ya shafi yanayin yadda hijira ta kasance da irin sadaukarwar da Imam Ali alaihi salam ya bayar a lokacin yin wannan hijira ɗin, da ayar da ta sauka take nuni, wanda da yawan mafassarai da kuma yawan malaman ruwaya, malaman hadisi suka yi nuni, suka tabbatar an ce wato abin ya kai matsayin ruwaya ɗin ta kai matsayin mutawatira da take tabbatar da cewa ainihin wannan aya da ta sauka, wa minan nasi man yashtari nafsahu ibtiga'a mardatillah, malamai na tafsiri da ruwayoyi, malaman hadisi kenan, sun tabbatar cewa akan Imam Ali alaihi salam ta sauka, wanda yake insha Allah a zaman mu na gaba za mu bijiro da wannan yanayin yadda ainihin annabin rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi hijira ya bar Imam Ali alaihi salam ya kwanta akan shimfiɗarsa, domin ya zama shi annabin ya samu dama ya fita, ta yadda su za su ɗauka har yanzu annabi yana nan kwanci, tunda abu ne wanda ya shafi an riga an killace gidan da annabin yake rayuwa a Makka a lokacin. To da yake dai lokacin namu ɗan ƙanƙani ne, za mu yi bankwana da masu kallon namu masu girma, sai ku tarbe mu a zama na gaba domin ci gaban shiri ɗin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.